Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da Amerika da kuma sauran ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar Afirka. Ba tare da bata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku shirye-shirye, musamman wannan shiri na Da Na Gaba. A yau Allah ya nufe mu da zuwa a birnin Kaduna a lahiyar Najeriya domin tattaunawa da wani kwararre kuma masani kan harkokin tsirrai da ma'adanai, musamman a wannan nahiya ta Najeriya, wanda ake kira da Alhaji Iliyasu Usman, wanda shine shugaban kamfanin Amani, wanda yake kera ma'adanai da kuma wato samo wato wasu ababuwa waɗanda suke da nasaba da tarihi, musamman a al'adu, musamman na wannan nahiya ta Najeriya. Alhaji, barka da zuwa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan shine shugaban wannan kamfani na Hamani a jihar Kaduna. To a masu kallon mu, a gurguje za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka kamun mu shiga cikin wannan shiri.
Sunana kamar yadda ka gabatar, sunana Iliya Usman. Kuma na ɗan jima a cikin harkan ma'adinai.
Ma'adanai na.
Kusan tun 1959 nake wannan harka har kawo yau.
Masha Allah.
Na wakilci Najeriya a ƙasashe da yawa wajen nuna wa duniya irin albarkatun da muke da shi a wannan ƙasa tamu. Banda sauran ƙasashe ma da na ziyarta, wadda ita gwamnatin tarayya ita kanta ta kai ni ƙasashe da yawan gaske, wadda mu dai nan Afirka, alhamdulillah, irin ma'adinan da Allah ya hore mana suna da yawan gaske. Don a nan Najeriya kawai na san muna da sama da ma'adinai 300 iri daban-daban a gurare daban-daban na ƙarƙashin ƙasa, da na san gurarensu, na kuma san amfaninsu da abubuwan da ake sarrafa su a yi da su da sauransu, duka na san wannan bakin gwargwado.
Masha Allah. To kamar yadda muke gani a wannan ɗaki, ko kuma in ce wannan farfajiya da muke gani, akwai su kansu abubuwa na ma'adanai ga su nan kala daban-daban. Za mu so mu ji ya ake kuna fahimtar wuri akwai ma'adanai.
To alhamdulillah, wato shi abun aka ce na ilimi, kuma abin da mutum ya riga ya koya tun da daɗewa. To mu ta inda muke ganewa, idan muka je guri akwai wasu alamomi da muka lura da shi, wadda wa'annan ma'adinan suna haɗe da sauran ma'adinai masu daraja haka da sauransu, wadda daga ganin wa'annan abubuwa a wannan gurare za mu iya gane cewa za a samu abu kaza a wannan guri da sauransu.
Masha Allah. To.
Kamar yadda muka san cewa ƙasar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe a nahiyar Afirka waɗanda ke da ma'adanai da tsirrai da kuma wasu abubuwa waɗanda har yanzu ba a kai ga cimma bincike na gano ƙa'idar ko kuma yawan su wa'annan ma'adanai a cikin wannan ƙasa. Duk da dai ku masana da ke cikin wannan harkai kukan san cewa abubuwa da dama akwai su a cikin wannan nahiya ta Najeriya. To, a taƙaice za mu so mu ji shi kan shi wannan kamfani ya aka yi tsunduma cikin wannan harka ta gano ma'adanai a wannan nahiya ta Najeriya.
Wato akwai fannoni da dama da ya sa mu tsunduma cikin wannan harka. Don a halin da ake ciki yanzu, kusan ma'adinan da ke duniya ba wadda ya isa, komin ilimin mutum, ya ce maka ya gama kure sanin irin ma'adanan da ke ƙarƙashin ƙasa. Wasu ma'adinan ma a lokacin da suka bayyana ake ba su suna da kuma gurin da aka same su. In kun lura, wasu ma'adinan akan ambaci gurin da aka same su ne a ba su wannan sunan. Misali kamar tanzanite, a Tanzania aka same shi. Ai kaga an ba shi sunan Tanzanite. Ga sunan dai da dama, misali dai na
Gaskiya ne. To, za mu so mu ji ire-iren sunayen su kansu waɗannan ma'adanai kafin mu je ga alfanansa.
Na'am. To, akalla ma'adinai kamar yadda na gaya maka wadda muka sani dai, akalla na san akwai sama da dai 300.
300?
300 da muke da shi a nan Najeriya.
Masha Allah.
To, bari zan iya ambata maka kaɗan daga cikinsu. Misali, bari in kawo maka misali kamar gypsum. Gypsum ma'adani ne wadda ake samunsa a jihohi da dama a nan Najeriya.
Najeriya, na'am.
Kuma amfaninsa yana da yawan gaske. Mafiya yawa mutane suna ganin shi ne kawai sun ɗauka abu ɗaya ne ake amfani da shi, amma ana amfani da shi wajen abubuwa biyar ko shida. Bari in kawo maka misali. In ka shiga gidan masu hali, in ka ɗaga kanka sama, za ka ga irin adon da ake yi na silin da sauransu. To, da shi wannan gypsum ɗin ake yi.
Masha Allah.
Idan aka samu karaya a asibiti, akwai abin da ake kira plaster of Paris da ake ɗora mutane da shi. To, da wannan gypsum ɗin ake amfani da shi. Sannan alli na makaranta da ake amfani da shi wajen rubutu a allo da sauransu, shi ma da wannan gypsum ɗin ake amfani da shi. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da gypsum ake amfani da shi.
Amfani da shi.
Sannan kuma sai mu dawo kan abin da ake kira kaolin, wato farar ƙasa. Ita farar ƙasa ana amfani da shi wajen magunguna, ana amfani da shi wajen fenti, sannan ana amfani da shi wajen haɗa taki da sauransu. To, wannan shi kuma kaɗan kenan daga fannin farar ƙasa.
Amfanin ma'adanai.
Ma'adanai. Akwai kuma abin da ake kira phosphate. Shi kuma phosphate ba ko ina ne ake samunsa ba, an fi yawan samunsa wajen sashen Sokoto da sauran da wajejen Zamfara, amma yawan abin da ake da shi a ƙasar nan bai isa mu, don shi yana da muhimmancin gaske, saboda sinadari ne da ake amfani da shi wajen haɗa taki. Wato saboda ƙarancin ma da muke da shi a nan ƙasan, har zuwa Morocco, don ina jin a duniya ba inda ya kai Morocco samun irin wannan ma'adinan. To amma mu saboda karancinsa da muke da shi a nan, har zuwa Morocco muke ake shigowa da shi. Amma muna da shi a wurare da ɗan dama, sai dai yawansa bai kai yadda za a abin nan ba.
Masha Allah. Na'am, to baya ga shi wannan ma'adani guda uku da ka lissafa, akwai wasu ma'adanai waɗanda kuke tunani waɗanda in aka tono su akwai wasu alfana a kansu?
Akwai su da yawan gaske. Kamar yanzu ga misali, bari mu kawo kan mu zo kan abin da ake kira lithium. Lithium shine wani sinadari da ake amfani da shi wajen yin batiran da ake amfani da shi na motoci da sauran shi, yasa bukatan su yanzu yake da yawa fiye da yadda kake tsammani a duniya.
Ikon Allah, batir na mota?
Batir wannan nan ba ma na mota kawai, wadda ina motocin zamani da suke amfani da hasken rana, to ai batir din cikinsa da wannan lithium din ake yi.
Lithium?
Da lithium ake yi.
Kuma ana samun shi a Najeriya?
Yana da yawan gaske a Najeriya, ƙwarai kuwa.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna a jihar Kaduna, Ta nahiyar Najeriya, wanda kuma a cikin garin Kaduna muke tattauna da shugaban wato gudanarwa na harkokin ma'adanai na hukuma, ko kuma in ce kamfanin wato Haman, wanda yake a nan cikin jihar Kaduna. To, a masu kallonmu, kun ji dai irin yadda muke tattaunawa da wato Alhaji Ilyasu Usman kan ma'adanai waɗanda ke cikin Najeriya, wanda lallai tarihi dama ya rutso cewa akwai ma'adanai da tsirrai musamman a nahiyar Najeriya. Wato muna da ɗumbin arziki wanda ba sai mun dogara da mai ko kuma wani abu wanda Turawa na mulkin mallaka suka kawo ba. To, za mu so mu ji me yasa ake ko in kula wajen ganin cewa an ba wannan wato ayyuka na ma'adanai a ƙarfi, musamman a wannan nahiya ta Najeriya.
Wato sai in ce a nan sakaci ne da aka samu wajen shugabanni tun farko.
Ikon Allah.
Tun daga lokacin da mai ya bayyana, ai kafin mai din ya bayyana akwai abin da ake kira kuza.
Kuza.
Shi ne kashin bayan ƙasar nan da wajen ma'adinai ne a wancan karnin.
Ikon Allah.
To amma daga lokacin da mai ya bayyana, sai aka yi watsi da wannan fannin, aka raja akan maganar mai.
Shi mai sauƙi ya fi kenan.
Mai ya fi sauƙi lokacin an gan shi, gashi an samu da yawa. To amma kuma nan gaba kaɗan, ko kuma an soma ma shiga ma'adinan nan da ake gani yanzu, shi zai maye gurbin mai, saboda akwai local government, local government sama da 20 da na sani a nan kasan, wadda kowace ta isa ta riƙe Najeriya gaba ɗaya saboda ɗimbin ma'adanan da take da shi.
Ƙaramar hukuma guda.
Kwarai kuwa. Bari in kawo maka misali. Yanzu mai nawa ake sai da drum ɗinsa?
Drum kamar lita ko?
Kamar lita.
To lita dai akasari za ka ganta a gwamnati ta ƙayyade cewa a saida ta daga 170, amma takan kai 200.
To barin kawo maka ɗan ƙaramin misali. Zinari wannan, akwai abin da ake kira gram wajen aunawa. Gram ɗaya yanzu ya kai wajen naira 40,000 da wani abu.
Ikon Allah.
Gram ɗaya.
Gram ɗin ɗaya.
To kamar ga misali, idan za ka samu kilo 1 kawai na wannan, sai ka yi shi sau 40 da wani abu ɗin da na gaya maka.
To wajen amfanin hiddo shi?
Wajen fiddo shi akwai fannoni da yawa. Akwai kayayyakin aiki na zamani da ake amfani da su. To kafin kayayyakin aikin ma, ai akwai yadda mutanenmu suke yi da hannu, da diga da shovel, su haƙo shi, su wanke, su kuma saida. Kwarai.
To masha Allah. To masu kallon mu, kun ji dai yanda tattaunawa ke kasancewa, musamman ganin cewa an yi watsi ko kuma an yi ko in kula da ma'adanai, kuma su ne ƙashin bayan dukiya ko kuma kaddara wadda ke nan nahiyar Najeriya, wadda kuma a shawara ko kuma a kira da muke yi da gaugawa gwamnati da kuma masu hannu da shuni da su yunkura su dawo kan harkar ma'adanai domin a gano kan akalar zaren Najeriya. To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Ilyasu Usman. To a gurguje za mu so mu ji irin nasaba na wannan aiki na ma'adanai.
To wato a gaskiya shi harkar ma'adinai harka ne da yake da amfani fiye da yadda ake tsammani.
Ikon Allah.
Kuma zai iya tallafa wa mutane ta fannoni da yawan gaske. Amma shawaran da zan bayar shine kada mutum ya ce zai shige shi kai tsaye da ka ba tare da ya nemi ilimin sanin abin ba. Domin duk harkan da za ka yi a rayuwa, in dai ba ka da ilimin abin, to da wuya ka yi nasara. To amma harkar ma'adinai harka ne da yake kawo amfani fiye da yadda duk wani yake tunani a kai. Amma harka ne da kuma dole sai mutum ya nemi iliminsa. In ya nemi iliminsa sannan ya shiga harkan, ba a shigansa da ka.
To a matsayin ku na shugabanni akan wannan harka, akwai wani yunkuri da kuke yi na ganin cewa al'ummar Najeriya sun fahimta da shi wannan alfanan gano ma'adanai?
Kwarai kuwa. Kusan yanzu Bayanin da zan ƙara maka shine, a halin da ake ciki yanzu, mukan baiwa gwamnati shawara ga yadda za ta tafiyar ma da wasu abubuwan da sauransu. Sannan mukan kira abin da ake kira conference da Hausa, da Turanci, sorry. Mukan kira wannan wato taron tattaunawa. A nan mukan ba da shawara na ilmantarwa ga wanda suke sha'awan wannan harkar ta yadda zai zama mai amfani gare mu duka gaba ɗaya.
Ikon Allah.
Na'am.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
To, madalla.
To, a kasancewar ire-iren wannan ayyuka, za mu ga cewa dattawa sun fi shiga cikin harkar. Akwai wani yunkuri da wannan hukuma ko kamfani ya yi na ganin cewa an shigo da sabbin jini a cikin wannan harkar domin a san fa'idata?
Alhamdulillah, kusan sai in ce dalilin ma buɗe wannan ofis ɗin da ka gani, an ka lura da yanayin haraban gurin da wannan ofis ɗin yake, kaga makarantu daban-daban sukan zo da ɗalibansu nan don su san muhimmancin wani abubuwa, kuma muna ilmantar da su da sauransu. Kamar Malam Zaharaddin musamman ya yi tafiye-tafiye wajen ƙaro ilimin sanin wannan ma'adinan, kusancin shi yake ma gudanar da wannan guraren duka gaba ɗaya.
Ikon Allah, masha Allah.
Na'am.
To, a gurguje, akwai wani yunkuri da kuka yi baya ga gwamnati wajen ganin cewa kun kafa ko ƙungiya wadda za ta yaɗu da manufar su ma'adanai ga masu hannu da shuni?
Eh, akwai ƙungiyoyi da dama. Misali yanzu kaga ai akwai musamman a nan Abuja muna da Miners Association of Nigeria na ƙasa gaba ɗaya. To, ita ɗin nan mukan yi shawarwari tare da ita da sauransu ta wajen ilmantar da mutane haka da sauransu, wadda yake kuma ba ƙaramin taimakawa take ba wajen jawo har tallafi gwamnatin tarayya ta kan bayar ta wannan fannin. To amma kamar yadda muka abin na faɗi tun farko, idan za a haɗa ƙungiyoyi a sami masana ta yadda za a ilmantar da mutane ta yadda za su gudanar da harkan wannan abun, to gwamnati a shirye take ma ta tallabawa irin wannan ƙungiyoyin.
To, za mu so mu ji menene ƙudurinku a matsayinku na shugabanni a kan wannan?
To, ƙudurinmu dai shine bai wuce a ce mutanenmu, maimakon ga mu da ɗalibai da suka gama makaranta bila adadin amma ba aikin yi, to mu ƙudurinmu shine ya zanto mun ilmantar da mutane da jama'a za a samu abin yi ba tare da an dogara da ma aikin gwamnati ba da sauransu.
To, baya ga sarrafa abubuwa kamar waɗanda ka lissafa da alli da sauransu, akwai wasu abubuwa na kyale-kyale ko kuma na zamani wanda ake amfani da shi da waɗannan ma'adanai?
Wato akwai abubuwa da yawan gaske wadda yake wannan sai lissafa ma sama da 100 wadda ake amfani da su wajen kyale-kyale, wajen yin abun wuya, su ɗan kunne, kayan ƙawa haka da sauransu.
Duk da ma'adanan.
To, duk da ma'adinan. Sau kuma bari in ɗan gaya maka wani abu kaɗan. Akwai cikin ma'adinan nan akwai abin da ake kira safaya wadda muke da shi a nan Najeriya. Zobe kawai na safaya za ka ga akwai wadda ake sai da shi dala 10,000, dala sama da haka.
Zoben kawai.
Sannan abun wuya wadda aka yi da wannan, akwai wadda za ka ga ana magana dala 100,000, fiye da ma haka, wadda yake duka kuma muna da su a nan ƙasan.
Ikon Allah.
Ƙwarai kuwa.
To, ina kake ko ina kike, matasa, dattijo, dattijiya, matashiya, ina 'yan Najeriya, ku yunkura domin shigowa harkar gano ma'adanai domin samun kuɗin shiga ga 'yan Najeriya. To, a Alhaji Iliyasu, shi wannan kamfani ko kuma in ce a wannan shugabanci da kake yi, akalla akwai wani ci gaba da ka gani a tafiyar wannan?
Kwarai kuwa, akwai ci gaba mai yawan gaske, domin na farko mun ilmantar da matasa da yawa wadda suna zaman kansu a yanzu maganin da muke, suna taimaka ma wa wasu. To kuma baicin haka, yanzu kamar ga misali in ka lura da waɗannan akwatin nan, ai ka ga ma'adanan ne iri-iri ga sunan a ciki. To mun shirya su ne musamman saboda ilmantarwa, wadda yake hatta manyan kamfanoni da yawa sukan zo su saya don su yi bincike a kai ko kuma su gano inda yake su ma Su sarrafa shi.
Ikon Allah.
Kwarai kuwa.
To menene kiran ka ga 'yan Afirka musamman?
Kira na ga 'yan Afirka gaba ɗaya, lokaci ya yi da za mu tashi, maimakon tukin zanne da muke a kan keke, ya kamata mu tashi mu soma tukin tsaye.
Ikon
Ba don komai ba, mu daina dogara da cewa sai abin da Turawa nan suka mana. Allah ya ba mu abin da ya wuce yadda ake tsammani. Afirka ita ce kashin bayan duniya in dai wajen magana ma'adinai ne. Kusan yanzu in kun lura, za ku ga da yawa kamar China, America, ina ne, duka suna karkato hankalinsu nan Afirka saboda irin ma'adinan da Allah ya hore mana, don su ba su da shi.
Masha
Dole kuma sai sun dogara da mu wajen samun wayannan ma'adinan, saboda abubuwan da suke sarrafa da sauransu. Dole sai sun zo nan Afirka din.
To Alhaji Ilyasu Usman, Yanzu lokaci ne a Najeriya ya kusa na wato sake salon mulki, ma'ana za a yi zaɓe na gaba.
Na'am.
To menene kiran ka musamman ga gwamnati da wadda za ta sauka da wadda za ta hau?
To alhamdulillah, kira na dai na farko shine ita gwamnatin da take kai yanzu ta yi iya ƙoƙarinta wajen ƙara ba da fifiko wajen fannin noma da ma'adinai. To amma ina fatan gwamnatin da za ta shigo ita ma ta ɗora a kan abin da gwamnatin yanzu take, don ba taɓa samun gwamnatin da ta mai da hankalinta wajen harkar ma'adinai kamar gwamnatin yanzu ba. To ina fatan wadda za ta shigo ita kuma ta ɗora a kan inda na wannan ta tsaya.
A wasu ƙasashe mutanenmu na Najeriya sukan ba da gudunmuwa a kamfuna. To menene kiranka a nan a wannan tafiya?
Kira na a nan shine muna da masu hali a ƙasar nan da yawan gaske. To amma kalilan ne daga cikinsu suka fi ba da ƙarfi ta wajen fannin ma'adinai. Bari in kawo maka misalin mutum ɗaya tak, ba sai na ambaci sauran ba, kamar Dangote misali. Ai kaga yayi abubuwa da yawa da ake cin moriyar ma'adinan da kuma ake samu a nan ƙasan. To muna fatan a samu ire-iren su da yawa wadda za su abin nan. Wannan jari ne wadda in ka zuba shi, in dai ka san kanshi, to ba maganan faɗuwa, insha Allah.
Masha Allah. To musamman matasa na nahiyar Najeriya sukan zaune kamar yadda kai ce. Babu aikin yi, kuma wasu sun gama karatu. Kuma gwamnati ba ta da damar ɗaukar su aiki, kuma aiki sun yi kaɗan. Menene kiran ka ga matasa?
To ni kira na ga matasa shine kar su tsaya cewa su ɗin nan fa sai gwamnati ta musu komai. Yanzu kamar ni misali, wanda yake ba sai na yi dogon bayani ba, idan na gaya maka iya karatun da na tsaya sai ka yi mamaki. Amma alhamdulillah, gashi yanzu har na wakilci Najeriya a ƙasashe da yawan gaske. Inda na zanna ba tare da na tsaya na yi karatun wannan abun, na yi bincike a kai ba, da ban kai ga matsayin da nake ba yanzu.
Tabbas.
Kuma muna da matasa da yawa wadda in za su mai da hankalinsu ta kan fannin ma'adinai ɗin nan, ba tare da cewa su ɗin nan suna jiran sai gwamnati ta yi musu komai ba, to wallahi sai dai su taimaka wasu, ba ma maganin wai kansu kawai ba.
To Aji Ilyasu Usman, mun gode ƙwarai da gaske.
To Alhamdulillah, ni ma na gode.
Menene kiranka musamman, ko kuma menene zaka ce ma tashar Hausa Bakwai TV da ta kawo maka ziyara?
Na farko dai ina miƙa godiya na ga tashar Hausa Bakwai na wannan ziyara da ta kawo min, kuma ina fatan abin da jama'a za su kalla su kuma ji zai zama mai amfani ga dukkan jama'a. Kuma wannan tasha Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ta insha Allah. Kuma wannan shine haɗo mu na farko, amma in Allah da duk abin da muka san za mu taimaka wajen haɓaka wannan tasha, in Allah da kanmu muke wa. Don haka nan in Allah da mu ma za mu ba da gudunmawa mu wajen abubuwa, ba da shawarwari da sauransu, ta yadda wannan tashar talabijin na Hausa Bakwai za ta ƙara ɗaukaka da izinin Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske.
To, ni ma na gode.
Masu kallon mu, ana gwada mana lokaci yana hararen mu. Duka duka a nan za mu ja zamun wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ɗaukakin wannan shiri ko kuma ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin jagorori da suka tallafa shirin ya zo gare ku, da kuma shi babban bakonmu, babban shugaba akan harkokin ma'adanai a Hamani a jihar Kaduna a nahiyar Najeriya, Alhaji Ilyasu Usman, muna godiya ƙwarai da gaske.
To, ni ma na gode.
To masu kallon mu, a madadin shugaban gidan talabijin Dr. Abdullahi Sado na Hausa Bakwai TV wanda ke Jamhuriyar Kamaru, ni Misbawa Abubakar da na shirya na gabatar muke cewa mu huta lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya, a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin